A nan wata unguwa ce da ke cikin garin Gusau a jihar Zamfara. Galibin mutanen unguwar masu ƙaramin ƙarfi ne. Nan gidan su Aisha ne, wadda ta yi yunƙurin babbake kanta da wuta sakamakon nutsewa da ta yi da soyayyar wani saurayi wanda baya da zarafin aurenta. Sai dai an nemi ya turo uwayensa domin a ɗaura masu aure. Hakan dai lamarin ya ci tura domin ba shi da zarafi, inda hakan ya tunzura uwayen yarinyar. Daga bisani sun hana shi ya ci gaba da zuwa gurinta. A karon farko Aisha ta ɗauki matakin babbake kanta domin rashin samun saurayin nata. Waɗanda lamarin ya faru a gabansu sun yi wa Liberty TV da Rediyo ƙarin bayani game da faruwar lamarin.
Mu huɗu. Sai yarinya ta ce, sai na hangi yarinya can, kai mashin dai ni ma na ci ma yaro, na ce kai wani ce, kaga mashin can na ci da wuta. Sai ce ma a mashin, sai na ce i. Sai ce ma kai ba mashin ba ne, muna ta diba muna hakan ga a sai na hangi mutum ya miki, sai na ga tana ta ihu ihu wuta wuta, ana ihu wuta. To inda tunkari wannan ya ruga da gudu, inda tunkari wannan ya ruga da gudu, sai muka tashi da gudu muka yi can wurin. Muna zuwa muka ɗauko wani bukiti cikin gida na ruwa, sai muka afka mata. Ina afka mata sai ji coin, ni dawo gaban ta ni ƙara afka mata ruwan nan, na ji coin, sai wuta ta mutu. To wutan na kwanta.
Ta yi karatun addini kuma ta sauke. Ɗaliba ce kuma almajira ce kuma yarinya ce mai tunani. Wannan abun da ya faru mukaddari ne daga Allah. Kowa ya yi mamakin wannan abun.
Hakan ga don shi yare ta mai magana cewa an ce ya turo iyayen shi a yanka mashi sadaki. Ya zo ya faɗa mai, ya tambaye ni cewa ga abun da an ka tambaye iyayen shi sun ka ce mai to ni ce to yanzu shi mai a shawara ya nuna ma abun nan ba.
Ashe ta je ta roƙi hetur, ta zuba gabanta da bayanta, ta nemi ashana, sai da wata yarinya ta ce za ta kashe kanta, saboda ta ce saboda dai an hana ta ta auri Umar, don haka dai ta kashe kanta kuma.
Haka zalika a nasu ɓangare su ma uwayen yarinyar sun yi kira ga masu hannu da shuni da gwamnatoci da su kawo masu ɗauki domin suna cikin damuwa. Zuwa haɗa wannan rahoto dai, Aisha Bello tana kwance a asibitin jinya ta gwamnatin tarayya da ke Gusau, mutu kwakwai rai kwakwai. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal J. Aliyu, labaran Liberty daga Gusau.